Shine jihar mu ta Sokoto, musibobi da kun ka sani na kamun mutane, ba wani abu da ya ja da baya. Duk wani da zai zo ya muku ƙarya ya ce an samu zaman lahiya, ƙarya ta. In yayi hurhura kamar rago, ƙarya ta ya kai. Mutane na nan Sabon Birni, Isa, Gwadabawa, Silame da sauran irin Shagari Local Government, irin kun dai san yanzu mutanen da aka hannu ko hatta nan cikin Wamako kun san wani bawan Allah da yan yankin nafa sun ka zo sun ka ɗauka. In ba yau an ka amso shi ba, yana can ga hannu sun riƙe shi. To ire-iren waɗannan mutanen suna nan ga hannu. Amfani irin waɗannan maganganun, sauran mutane ba su son ana waɗannan maganganun saboda gwamnati ta yi ƙarya, ta haɗa baki da wasu, sai a zo a wa mutane ƙarya. Akwai wani basarake da an ka faɗi cewa ma'aikatan Nijar ka zuwa suna taimaka ma ma'aikatan Najeriya wurin ƙoƙarin kawar da 'yan ta'adda, ya ce babu wannan saboda fadanci ga gwamna. Tsakaninku da Allah, ta bayyana basarakin nan makaryaci na ko ba makaryaci ba? Abin da ya kamata ku tambaye ni, wai me yasa ba a son a ciwo kan matsalar tsaro a jihar Sokoto? Saboda duk wani abu da kun ka sani wanda ake basuwa na tsaro, gwamnatin jihar Sokoto ta riga ta yi wani haɗin gwiwa ita da wasu mutane, ba a tsaro, babu wani magana tsaro, sai a ƙyale. In an kama mutum 100, in ka ji an yi magana, wani ma'aikaci na babba na kusa ga gwamna ko na kusa ga mai alfarma. Amma wallahi in talaka na wanda ba kun ko labari ba ku ji. Abinda zai baku mamaki, federal government, matsala da ta faru ta zanga-zanga, ta tura kowane minista ya je jiha te yayi zama da mutane cewa wai me ke faruwa a jihohi, me za a yi a ciwo kan matsalar tsaro. Amma abin mamaki, ministan 'yan sanda da ya zo Sokoto, maimakon ya bincika in bai sani ba, sai mun ka je yana cewa ya ga ƙoƙarin da gwamna ya yi na tsaro, ana godiya, aikin suna yi. Ina yi muku rantsuwa da Allah, babu wani tsaro da gwamnatin jihar Sokoto ta kawo. In ma dai federal government tana ba da wani abu akan harkar tsaro, wasu sun ka rabe, to ita gwamnatin jihar Sokoto amanan mu ɗaya ta ci. Don haka wanda ka sun ya gano cewa babu tsaro jihar Sokoto, mu mun ka ce a biɗe mu. Akwai sarakuna waɗanda muna tuhumar su sarakuna na na gargajiya. Irin waɗannan maganganun, duk wanda bai taki yaƙini ba bai hituwa ya faɗe su. Akwai sarakuna suna nan waɗanda muna tuhumar suna da alliance da 'yan ta'adda, amma ba a komi, saboda in an zo, shi minista da ya zo Sakkwato, ina ya zo? Wurin mai alfarma sarkin musulmi ya zo. Mai alfarma ya yi magana da wa? Ya yi magana da gwamna, sun ka haɗa sun kai meeting ɗinsu, ga outcome na abin da za a faɗa ma mutane. Jama'a, tsakaninku da Allah, muna cikin zaman lahiya? Tsakani da Allah, ba mu cikin zaman lahiya. Abinda muka ciya, duk wanda adda hannu wurin rashin tsaro jihar Sokoto, Allah shi isa ma mutanen jihar Sokoto. In muƙami gare, Allah ka amshi muƙamin. In siyasa yake, Allah ka roshi siyasa tai. Idan ba siyasa yake ba, alkabba gare, Allah ka kece alkabban nan. Abinda zai ba ku mamaki, halin da muke ciki yanzu, Kiristoci a jihar Sokoto, ikon da gare su da damar da gare su, kai dan jihar Sokoto baka da irin wannan. Akwai wani wakilin Fafuroma da annan jihar Sokoto, babu wani limami jihar Sokoto da ya matsayi ne a wurin mai alfarma, ba wani limami da ya matsayi ne a wurin gwamnan jihar Sokoto. Kai an kai in gwamna zai jawabi, gwamna kujerar gwamna daban, kujerar mai alfarma daban, kujerar wannan wakilin Fafuroma daban.
The National Peace Committee Chairman, General Usman Abubakar, here being represented by the National Coordinator of the Peace Committee, in which I am a member, Bishop Matthew Hassan Kukah, Bishop of Sokoto Diocese. Distinguished ladies and gentlemen, most especially the
Wannan ƙarya ne ko gaskiya? Saboda mi? Saboda an zama ƴan uwan juna. Allah maɗaukaki ya faɗa muna siffa ce ta munafukan Allah: ku jibinci waɗanda suke maƙiyan ku, maƙiyan Allah, maƙiyan manzon Allah, maƙiyan sunnar Manzon Allah. Yanzu ana samun wani malami ɗan naira ta Allah, ai wannan bai dace, bai dace ba. Ka faɗa musu cewa Allah ya hana jibintar maƙiyan Allah, maƙiyan sunnar Manzon Allah. Allah ya nuna muna bai hane mu mu yi mu'amala da waɗanda ba su yaƙe mu a cikin addini ba. Tsakanin ku da Allah, waɗannan mutane sun yaƙe mu cikin addini ko ba su yaƙe mu ba? To saboda matsayin da aka gare su, wakilin su abokin mai alfarmana, yau ina gayyatar ku don Allah, ranar nan ba kowa ya saurari wani gidan rediyo Vision FM. An ba su dama, an ba su lokaci su tallata cewa Isa dan Allah na, Allah yana da ɗa. Duk duniya ba a taɓa saba ma Allah da wani sabo da ran Allah ya ɓaci ba kamar a ce yana da ɗa. Allah da kai ne ya faɗa muna cewa kai sai an kai sama kamar ta tsage ta faɗo, amma mai alhurma na nan ya sa idanu ya ƙyale a ci gaba da cewa Allah yana da ɗa. Gwamnan jihar Sokoto yana nan, waɗanda sanatocin da aka gare mu da duk 'yan majalisa ba su damu ba, saboda Allah na ake zagi. Allah da kai ne yake cewa takadu samawati yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ardu wa tahirru al-jibalu hadda an da'u lir-rahmani walada. Allah ce takadu samawati yatafattarna minhu, sama ta yi kusa ta tsatsage ta faɗo saboda wannan magana da ake yi. Wace irin magana? Wa tahirru shine wa tanshaqqu al-ardu, ƙasa ta samu girgiza, a samu ƙasa ta tsatsage ta faɗi, a samu girgiza ƙasa. Wa tahirru al-jibalu hadda, duwatsu su faɗi suna masu karirewa. Allah, mi zai sa sama ta faɗo? Mi zai sa a samu girgizar ƙasa?
Komi ya ruguje, duwatsu su karere. Allah ce an da'aw lir rahmani walada, saboda ana cewa Allah yana da ɗa. Jama'a, daular Usmaniya inda Shehu Usmanu ya kafa tuta ta jihadi, yanzu Kiristoci na nan suna yaɗa wannan matsala. Duk waɗannan da kaji suna nan suna ta kuwa ba a ɗaukar azumi sai mai alfarma ya yadda. Mutane na can ƙauyuka waɗanda ba su iya sallah ba fa, ga Kiristoci nan na aika musu sako ana cewa Almasihu ɗan Allah na. Bai kamata ga Allah mai rahama ya riƙi ɗa. Sun ce ƙarya na Allah kai, ba wani da sama ko ƙasa sai face ya zo ma Allah yana matsayin bawa. Sun ce ƙarya ta Allah kai, Allah yana da ɗa. Mai alfarma na nan yayi shiru, gwamna na nan yayi shiru, duk ƴan siyasan mu shiru shiru. Tsakaninku da Allah za mu yi shiru? To Allah ya faɗa mana ɗabi'a ce ta munafukai. Yana can Allah ya zargi Banu Isra'il ga irin in sun ga munkari ba sa magana. Allah ya faɗa mana la'anar su ya kuma wallahi duk wanda ya irin wannan, in ba a tashi an ka ciwo kan wannan matsala ba, ba a san inda bala'i zai tsayawa ba. Tsakaninku da Allah, kana comparing ɗin Sokoto da Enugu, kana comparing ɗin Sokoto da wasu ko da arewacin Najeriya, misali Filato da sauran irin Nasarawa can da suke suna kusan 50-50 da Kiristoci. Jihar Sokoto, kashi 100 cikin musulmin da a jihar Sokoto, kashi 99 da rabi musulmi na, yan tsiraru na a Kiristoci. Amma yanzu ku kula ku ga yaya abin yake faruwa. Tsakani da Allah, wannan ta'addanci na. Allah ce muna lu'inal ladhina kafaru min bani Isra'ila ala lisani Dawuda wa Isa ibn Maryam zalika bima asaw wa kanu ya'tadun kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu labisa ma kanu yaf'alun. Sai Allah ya faɗa muna inda illa take. Tara kasiran minhum yatawallawna alladhina kafaru. Allah ce lu'ina alladhina kafaru min bani Isra'il. Allah ne waɗanda sun kafirce daga cikin Bani Isra'il ala lisani Dawuda, ta harshen Annabi Dawuda, wa Isa ibn Maryam, da Isa dan Maryam. Kawai mu ce Allah faɗa muna abin da sun kai don ka ja muna kunne. Allah ce zalika bima asau, wannan saboda saƙon da sun kai, wa kanu ya'taduna, sun kasance sun yi ta'addanci, tsallake iyaka sun kai. Allah ne sun kai. Allah ce kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu, sun kasance ba sa hani ga munkarin da sashe su suke aikatawa. Kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu labisa ma kanu yaf'aluna, tir da abin da sun kasance suna aikatawa. Muhalli shahid, sai Allah ce tara kasira minhum yatawallawna alladhina kafaru. Zaka ga zayyawa daga cikin su suna jibintar kafirai, ma'ana da yawa daga cikin su abokanan su su ne kafirai. Abinda zai baku mamaki, yan takara na jihar Sokoto cikin su akwai Kirista. To ku zo ku bincika abin da ya faru. Aminu sunan wana? Suna na daga cikin sunayen manzon Allah. Ahmadu sunan wana? Suna ne daga cikin sunayen manzon Allah. Da ana son a shirya Aminu da Ahmadu kar su yi rikici in an yi zaɓe, wani kafiri an ka ɗauko, maƙiyin Allah, maƙiyin manzon Allah, an ka ce ya zo ya yi sulhun su. Tsakaninku da Allah, muna da limamai da za su sulhunta su ko babu? Amma ba wani limami da ya daraja wannan kafirin, shine wa? Matiyu Kuka. Kuna fahimta? Me yasa ni ambaci suna? Saboda duk wanda adda ta cewa ya kai ni kotu. Kuna fahimta? Abinda nika son in yi muku ishara, wannan kafirin yana nan yana mamaya a jihar Sokoto. Yanzu ha cikin Wamakko Local Government yanzu musulmi mutum za ka gani Bahaushe wanda ya tashi cikin musulunci ya zama Kirista, kaga Bahillace shi ma ya zama Kirista. Saboda mi? Saboda sun samu fada wurin mai alfarma. Ina yi muku rantsuwa da Allah, maganganun da nika faɗi na san abin da nake faɗa. Ni gani wasu bayan Allah sun ka isko ni, sun ka musulunta hannuna. Bayan sun musulunta hannuna, mun ka zauna da ɗaliban ilimi, mun ka yi shawara, mu mun ka samu musu gidan da za su zauna. Mun ka ce to ya za a yi a samu musu aikin da za su yi, saboda suna da ilimi, suna da 'yan takardu. Mun ka samu cikin ɗalibai na sun ka samu musu aikin yi. Amma tare da haka mun ka yi shawara cewa ya kamata mu zo majalisar mai alfarma sarkin musulmi mu yi magana cewa ga wasu sun musulunta, saboda duniya ta canza, ka a ce da ƙarfi mun ka jawo su cikin addinin musulunci, a yaɗa miyagun maganganu a ce wato juya musu addini mun kai. Ni ɗauki wannan shawara, ni da ƙafata ni taka, ni ɗauki wasu cikin ɗalibai na, muka je majalisar mai alfarma sarkin musulmi. Ni samu wazirin Sakkwato, shi wannan waziri wanda ya mutu aka wa ƙarya. Ni zo ni zauna da shi cewa ga abin da ka faruwa, ya amsa hannu biyu biyu, ya ce yana godiya, wannan aikin suna mun ka je mun kai, kuma suna godiya. Amma dai in sani cewa waɗannan 'yan siyasar, wallahi duk abin da muka tsammani ba haka ba ne. Ba a ganin kima su, ba a ganin girman su, ko sun ce ayi abu ba a yi, ba addini a gaban 'yan siyasar ba. Irin maganar da waziri ya faɗa kenan. Ashe kun ga kenan shi wannan dattijin yana da manufa ta mi? Yana da manufa da a gyara. Amma su manyan suna son a gyara? Ba su son a gyara. Don shi muka roƙon Allah ya sa mu rayuwa ta albarka. Abin da yayi abu ne mai kyau ko wanda ba mai kyau ba? Abu ne wanda an mai kyau. To abin da nika son in sanar sheku shine ba abin da ya dami majalisar mai alhorma in ba an mai da masarautar commercial ba. Wallahi in farfesun yara kake, in kana da kuɗi za a yi ma sarauta. Ina yan adawa masu ce a ai yan PDP ne aka wa sarauta. A'a, ba yan PDP aka wa sarauta ba, kuɗi an ba ku da yanzu. Waɗanda aka wa sarauta waɗanda adda kuɗi.
Kuna fahimtar wannan? Tsakaninku da Allah, suwa ya kamata su zama waɗannan sarautocin da ake basuwa? Sarautoci ne waɗanda ba su da amfani ga addinin Musulunci, sarautoci ne na gargajiya. Sai an samu wani tataccen ɓarawo ya kwalkwale idanun mutane, ya sace dukiyar mutane, sai a ce an yi ma kai a Jarman Sakkwato. A samu wani ɓarawo ya sace na maza, ya sace na mata, ya ci amanar ya duk wanda ka sani, ya kwashe kuɗinmu, sai a ce kai kuma kai a sarkin yamman Sakkwato. A samu wani kotu an kai shi ya sace billions of naira, a ce kai kuma kai a garkuwan Sakkwato. Tsakaninku da Allah, waɗannan da lisawa, cikin su akwai mai iya karantar da arba'una hadisi? Wa ya kamata a ce an wa sarautu? Kamata yi majalisar mai alhurma ta zaƙuro mahardatan Alƙur'ani, ga suna ana tarenewa, a ce kai sai waɗa makatun banza can ya cire madibin ne ya baka sarauta, kai a Jarman Sakkwato. Faɗa ma wancan ya cire, kai a sarkin yamman Sakkwato. Faɗa ma wancan kai a garkuwan Sakkwato. Faɗa ma wancan kai an Matawallen Sakkwato. Umar dan Khattab, Abdullahi dan Abbasin ya ce wa kana alqurra'u ashabu majalis Umar kuhulan kanu aw shubbanan. Makaranta Alqur'ani su yan majalisar Sayyidina Umar, ko yara na ko tsaffi, in dai ka karanta Alqur'ani kai a dan majalisar Umar. Amma ku kalla ku ga yadda ake, ku ji an ce mutum dan masani, jahili na bai san komi ba, wai amma dan masani. Kai awwalin Sakkwato, kai a dan iyan Sakkwato, bai iya komi ba, bai iya hadisi ba, bai iya Qur'ani ba, bai iya fiqh ba. Amma akwai matsala ko ba matsala? Saboda haka wannan abin bakin ciki na, ba abin kabbara ba. Abin da nika yi muku ishara, waɗannan sarautu addinin Musulunci bai san da su ba. Duk wanda ya ce muku kuma su malamai, abin da ya sa kun kaje sun yi shiru, su ma bota suke sawa. Malami ya zo ya samu wani ɓarawo ya sace kuɗin mutane, ya gina mai masallaci. Tsakaninku da Allah, yoshi zai cewa wannan mutumin abin da yake yi ba daidai na ba? Kuma ya zo ya ce ai Allah mai tsarki na, bai karɓa abu sai mai tsarki. Tsakaninku da Allah, malamin na faɗin haka? Ina yi muku rantsuwa da Allah, in ka taimaki addini da biliyon 100, in dai na swata na, wallahi baka da lada, wahalar banza na. Ko an samu wani yayi swata ya ɗauko su an ce shi uban marayu, amanan marayu an kaci, ko haɗa mai ya tuba ya mai da kuɗin mutane. Ko wani yayi swata an ce shi aka da. Waɗannan maganganun da nika faɗi, duk wanda adda wani mataki da ya ka ɗauka ya ɗauka. Kun dai sa wallahi ba sadaka muka jira ba, ku kun sani ba sadaka muka jira ba. To wannan makaranta kuma haka Allah ya yi ta, kuma haka za ta ci gaba. Malam Musa Lukuwa ya shiga ko ina, ofis ɗin kowa akwai Lukuwa. Irin yadda ba ku tsammani, wannan baiwa ta da wurin Allah, Allah kuma yana taimakon duk waɗanda sun karɓi addini. Abinda dai nika so yi muku ishara, mu dai jihar Sokoto an ci amanan mu. Federal government in bata sani ba ta sani, mu an ci amanan mu. Duk wani abu da kun ka sani yanzu jihar Sokoto likis take. Ana nan ana kama mutane, gwamnati babu ruwanta. Ana nan duk wani abu da ba ku tsammani ana nan ana yi jihar Sokoto. Kai, ina yi muku rantsuwa da Allah, Lafiya a Bello Waye inda aka sayar da giya, dan nan zuwa gidan mai alhorma sarkin musulmi babu mil 5 tsakaninta da gidan sarkin musulmi. Gwamnan Sokoto ya sani, yan majalisa na jiha sun sani. Don Allah, babu abin kunya a ce daular Usmaniya akwai wata cibiya tsakiyar birnin Sokoto nan aka sayar da giya. Duk mai so ya bi titin Bello, in bai sani ba ya kira ni in kai shi inda nan ake tantam din giya. Giyan nan ba su ime ka aka sai sama ba, musulmi na iyan musulmi su aka sai sama wannan giyar. Ku diba duk wani wuri wanda yake mai tsada na, mai daraja na, sun kame wurin sun yi toci toci. Amma me yasa? Saboda sun kame manyan mu. Ya Allah, muna roƙo ka kawo muna ahli sunna. Don shi nake roƙon Allah ya sa wani ahli sunna ya ci gidan Shehu Usmanu. Yadda ni faɗa muku, a samu cewa ita wannan alkyabba mai ja ga ƙasa, siffar jan tuwahi ga ƙasa, siffa ce ta maza ko siffa ce ta mata? Manzo Allah ce la'anallahu almutashabbihina min ar-rijali bin nisa'i. Allah ya la'ani duk mazajen da ke kamanceceniya da mata, wal mutashabbihatu minan nisa'i bir rijali, da mata waɗanda suke kamanceceniya da maza. Allah ya ji kan Shehu Usmanu, yana da littafi da aka kira Tahziru Ahlil Iman min at-tashabbuh bi ahli kuffar. Yace qalla ma yahtassu bihinna urrafan galiban min libasin wa haraka. Mafi ƙarancin abin da zaka fahimta namiji yayi kama da mace shine wurin tuwahi. Kaga mutum ya ja alkabba har ƙasa kamar tantabara, in bai tuban mu Allah ba, annabi ya ce duk abin da ya sauka ƙasan dugadugai a cikin wuta yake. Tsakaninku da Allah, raggan za a kai wuta ko mai raggan? To bai kamata cewa su ji tsoron Allah ba irin waɗannan shugabannin? Wallahi addinin Musulunci yana da buƙata mu samu ahli sunna wal jama'a. Ka cimma dattijo ya kai shekara 70 ya kwalkwale geme, har wurin yayi baki kirin, yanayi ne ya canza, kuma a zo a ce shi a shugaban ku, shi a shugaban musulmi, yana sa amawali yana ruhewa saboda kunya yake ji. Malamai sun zama yan naira tahi Allah. Hadisin Abu Huraira, Annabi sallallahu alaihi wasallam addu'a yawa dan naira tahi Allah. Cikin malamai akwai, cikin ma'aikatan gwamnati akwai, cikin 'yan siyasa akwai. Manzo Allah ce ta isa abdud dinar, bawan dinari ya taɓe. Kalimar ta isa tana nuna kai tuntuɓe, ka faɗi jicce. Ta isa abdud dinar, manzo Allah ce bawan dinari ya taɓe. Ta isa abdud dirham, manzo Allah ce bawan dirhami ya taɓe. Kamar ka ce bawan nerori, bawan daloli ya halaka, ya taɓe. Sai manzo Allah ce ta isa abdul hamisa, ta isa abdul hamila, Bawan riga ya taɓe, bawan tuwahi masu zane ya taɓe, kamar ka ce bawan gizna, bawan rigar da zai sawa ya zo ya yi fadanci ya bata addini ne don a bashi kuɗi. Manzon Allah ya ce ya taɓe. Sai manzon Allah ya faɗi siffofi ne, idan an ka bashi zai yadda, idan an ka ki bashi zai yi hushi. Sai manzon Allah ce ta isa wanta kasa wa iza shi ka falan takasha. Manzon Allah ce ya hwaɗi, da ya hwaɗi jicce kuma sai ya birkice. Sai manzon Allah ce wa iza shi ka falan takasha, idan ya taka kaya kada Allah ya sa a samu hantsaki na cire mai. Wannan addu'a ta manzon Allah yi ga ɗan naira ta hi Allah, wanda ka ganin addini ne bai kai maimi ba, bai kai mai ya samu ababen da zai ba. Ku diba ku gani yanzu birnin Sokoto mauludi na nan ana yi gidajen manya malamai. Ba ka fara magana akan mauludi, in ka ji ana maganar mauludi yan yaku bayina shi sabbenin manya na nan, kwamishinoni da daraktoci da famunan sakatare gidajensu suke mauludi. Kiɗe-kiɗen gada su Shehu na liman sun ka yaƙa, yanzu suna nan makiɗan nan yan mandiri su ake kira, manya na tashi suna watsa kuɗi. Muna roƙon Allah ya jaye muna irin waɗannan shugabanni, ya kawo muna Ahlus sunna wal jama'a, ya taimaki sunna da masu taimakon sunnar Manzon Allah. Wanda duk ya ci amanan mu jihar Sokoto, Allah kana gani, in mulki gare Allah ka amshe, idan ƙarfi gare Allah ka kare ƙarfin. Allah duk wanda bai ganin tausan mutanen jihar Sokoto, Allah ka ga tausayi ne. In muƙami gare Allah ka amshe muƙamin. Sarakunan gargajiya da suke ƙoƙarin su ja kafirai maƙiyan mu, Allah muna roƙo ka shirye muna da su. Ya Allah ka shirye muna da su. Ahlus sunna wal jama'a, wallahi ku ji tsoron Allah, wallahi ku ji tsoron Allah. Mafi yawan masallatayyan birnin Sokoto ababin da ake ba su yadda da abin ba, amma ba sa yin magana. Don Allah naɗin sarautu ya dame mu. Yau ku diba kullum an ka ɗauko, yanzu fa an kai jama'a muna da ƴan laban Sokoto ko ba mu da? Muna da ɗan jikan Sokoto ko ba mu da? Duk muna da su. Kafirai na maƙiyan Allah, amma cikin ƴan majalisa suke. Saboda mi? Saboda suna bayar da kuɗi. To irin waɗannan kuma yanzu kun san lalacewa ta kai, yanzu malaman da ba ku tsammani dora Alhamis wai can aka zuwa a karanta ma mai alhorma Qur'ani, a yi mai kasida, ya ba da kuɗi a ta yi ayya so shikenan. Irin waɗanda suna iya faɗin gaskiya, in suna tuba Allah ka sa su tuba, in ba su tuba Allah ka kawo mu na waɗanda za su faɗin gaskiya komi zahinta. Wannan ka'ida haka muka son mu rayu, haka muka son mu mutu. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Sadly, we have seen what has happened. None of us is happy. It is now time for us to